أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 29 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Ramadana hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniyarmu da lahiranmu. Allah Ubangiji ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana, yau za mu tashi akan Suratun Nisa'i, wato aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Ya ce,
إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, musulmi masu imani su ƙara imani, waɗanda ba musulmi ba su shigo cikin musulunci. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Ubangijinku nan Allah, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, da musulmi da wanda ba musulmi ba wanda ya sayi jayayya. Kuma ya halicce ku min nafsin wahidatin, daga numfashi guda ɗaya tal, ita ce Annabi Adamu alaihi salamu. Wa khalaqa minha, kuma Allah ya halitta wa wannan numfashin zaujaha, matarsa, matatta. Ita numfashin mace ce, ba a kira Adamu ba sai aka kira nafsu, nafsu mace ce. Wa khalaqa minha, kuma Allah ya halitta wa wannan numfashi zaujaha, mijin matatta. Wa batta minhuma, daga miji da matan nan dai Allah subhanahu wa ta'ala wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Da su biyun nan ne Allah ya baza mutane da yawa, mazaje da matansu. Duk inda kaga dan adam yana yawo a duniya, daga ƴaƴan Annabi Adamu ne alaihi salam, da shi da matarsa. Allah ya ce, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Ubangiji Allah allazi tasaaluna bihi, wanda duk abin da kuke nema shi kuke gittawa a tsakani, kuna tambayan junanku, wani don Allah ka min kaza, don Allah ka mini kaza, da shi ne kuke roƙon abubuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ku ji tsoronsa. Wal arhama, kuma domin sa kuke sadar da zumunta, a je a gaida iyaye, a yi zumunci tsakanin ƴan uwantaka na jini, a yi zumunci tsakanin ƴan uwantaka na addinin musulunci. Inna Allah, lalle Allah, kana alaikum raqiba, Allah ya kasance mai kiyayewa akan abubuwan da kuke yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Dokan da ta fara bayarwa, ‘yan uwa musulmi, Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu, dukiyarsu da aka mutu aka bar musu, aka ba ku ajiyanta don ku rene ta ta girma. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku yadda ku shuɗanya mummuna da mai kyawu, ko ku zo ba da kayansu ku bayar wanda ba shi ba, ko kuma ku shuɗanya musu da mummuna da mai kyau alhali ba nasu babu muni. Ɗan uwa musulmi, ba a son zalunci a cikin dukiyar marayu, ɗan uwa musulmi.
Wala ta'kulu amwalahum, kar ku ci dukiyoyin marayu ta hanyar zalunci, ila amwalikum, ku hada zuwa da dukiyanku, kafin su girma a rasa inda dukiyarsu ta yi, ku ce ta ƙare. Innahu, lalle shi a ce an ci dukiyar marayan nan, kana ya kasance huban, ai zamban shine huban, wato laifi ne kabira babba, in kiyama ta yi makoma shine wuta mai cin dukiyar marayu. Sai ya ce,
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
فإن خفتم ألا تعدلوا، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in khiftum, in kun ji tsoron alla tuqsidu, ba za ku tsaye da adalci ba, fil yatama, a cikin abin da ya shafi marayu, to fankihu, ku auri, ma tsaba lakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na mata, ko na marayun ko wasu matan, maluma sun kasu biyu. Ko ma dai wa za ku aura, masana, idan kun zo aura ku auri bibbiyu, ku musulmin duniya ake faɗa. Idan za a ba ku umarni kuna da yawa, abu yana tare, ana son kowa ya ɗauki bibbiyu, to dole sai a maimaita kalmar masana ɗin a kira ta da bibbiyu. Idan kuna da yawa, abu a tare a waje, an ce to kowa zai ya ɗauka, amma ku ɗauki bibbiyu, sai an maimaita kashi biyu. Idan ba maimaita an ce bibbiyu ba, sai aka tsaya a biyu kawai, kuna da yawa, kaya na da, an ce ku je ku ɗauki biyu, to biyu za ku ɗauka ku zo ku sassara. Don haka Allah yake maimaita wannan kalman, yake ce mata masana, bibbiyu, don yana ba musulmin duniya umurni ne akan abin da kowa zai je ya ɗauka. Ma'ana kullu wahidin minkum masna, kowanne daga cikin ku ya ɗauki bibbiyu, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa thulatha, ko kuma uku uku, wa ruba'a, ko kuma hurhudu, wato fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana, ai wankihu ma taba lakum minan nisa'i thulatha, wankihu ma taba lakum minan nisa'i ruba'a. Abunda wannan alwawu la tujibul tartiba, bal tujibul ikhtiyara. Wannan wawun din kenan, ɗan uwa musulmi, a lugga. Don haka ashe kenan bibbiyu ko uku uku ko hurhudu, wannan shi ake kiransa kaidi. Fa in khiftum, idan kun ji tsoro ba za ku iya riƙe bibbiyu ba, balle uku uku, balle hurhudu, sai aka dawo da ku baya. Allah ya ce fawahidatan, da ku tsaya akan guda ɗaya, aje ai mutuwan kasko da ita, inji Allah subhanahu wataala. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma ku je ku auro daga abin da hannayenku ya mallaka na bayi, aje a aure ba in ba a da ikon auren wanda yake ƴar ta gari. Zalika, yin haka din, inji Allah, adana shi yafi, alla taqulu, ba za ku ƙetare iyaka ku zalunci matan nan ba, sai a riƙe su akan daidai yanda ake so, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
To sai aka kawo maganar sadaki, wa atun nisa sadaqatihinna, ku ba mata sadakin su nihilatan, kuna masu jin daɗi. Wanda duk aka je aka biya masa sadaki ran nan murna zaka ga yana yi, an karɓi kuɗin sadakin sa. Wa aka biya kuɗin sadaki ana jin daɗi ana so. Fa in tibna lakum an shay'in, idan su matan sun yarda muku da wani abu daga cikin sadaki, minhu, daga cikin sadaki, nafsan, da son ransu, to fa kuluhu, ku ci shi, hani'an, kuna masu jin daɗi, mari'a, yana mai daɗin hadiya, ba haramun ba ne ku ci, inji Allah subhanahu wataala. Ashe duk wanda aka yanka sadaki, matan nan ta ɗebo wani abu ta ce to ka rage wannan, to ka karɓa ɗin ka ci. Allah ya ce halal ne a gare ka, ba haramun ba ne. Sai ya ce,
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها، وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Aya ta gwada mana idan za a ba da sadakin nan a ba su sadaki.
Wato marayu da suke hannunku, ko da za ku aure su, to sai kun ba su sadakin su kamar yadda Allah ya tsara. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kar ku ba wawaye wanda yake marasa wayo, ba su kai ga riƙe kuɗi ba, amwalakum, dukiyanku. Sai Allah ya kira dukiyar marayun amwalakum, dukiyanku, domin in kun yi ganganci da dukiyar maraya, ku ne za su tafi wuta. Don haka sai Allah ya kira da dukiyanku, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman ko qiyama, wacce Allah ya sa ku yi tsaye akan ta, ku kare ta, ku kiwace ta, ta karu, kar a bari ta dakushe ko kuma ta lalace ko kuma ya zama ba ta karuwa. Warzuquhum fiha, ku riƙa ba su abinci a cikin dukiyar tasu. Waksuhum, kuma ku riƙa masu tufafi a cikin dukiyarsu. Allah ya yarda in an ba ku kiwon dukiyar marayu, idan ka ga ba za ka iya musu sadaka ba, to sai ka ciyar da su a cikin dukiyarsu, kuma ka musu tufa a cikin dukiyarsu. Wa qulu lahum, kuma in kun zo tufatar da su ko ciyar da su, ku riƙa gaya musu ƙaulan, zance, ma'arufa, wanda yake mai kyawu, domin yara ne, ɗan ba musulmi. Wato a riƙa cewa kar a ce suna cin daɗi kullum don kuɗin su ƙare, ko kuma tufa sai irin wanda suka zaɓa mai tsada wanda ya fi na kowace yara. To ba a bin su akan irin wannan ra'ayi, sai a riƙa lallaɓin su a ce a dukiyanku ne, ana kiwata muku don ta girma, don haka kar ku bewa waɗansu waɗanda ba marayu ba, ko an riƙe muku taku. Haka za ku musu wajen tufafi, haka za ku musu wajen abinci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح، حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Ya ce,
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce, ya ku waɗanda aka ba ku ajiyar dukiyar marayu kuma kuna kiwata musu ita, wabtalul yatama, ku jarrabi marayu, wato da dukiya ana ɗan jarraba su, ana ɗan gwada musu kasuwanci domin su iya kuma su saba. Haka za ku yi ta musu hatta idza balagun nikaha, har lokacin da suka kai matsayin aure, sun balaga, sun yi hankali, za su iya karɓan kuɗin su je su yi kasuwanci. To fa in anastum minhum rushdan, in kun tsinkayi shiriya daga gare su cewa eh, yanzu kan lalle sun yi hankali, kun gane haka, to fa dafa'u ilaihim amwalahum, to a nan ku je ku miƙa musu dukiyansu ku ba su. Wala ta'kuluha, kar ku ci dukiyar marayun nan israfan, da gaggawa, wato israfan kai ta hanyar barna, wato ta hanyar zalunci, wa bidaran, da gaggawa, an yakbaru, kafin su girma dukiya ta kare. Kar ku haka, ya ku musulmi. Wa man kana ganiya, wanda ya kasance mawadaci ne, mai kuɗi ne, kuma an bashi dukiyar maraya ya kiwata ta, fal yasta'fif, ya kame, kar ya taba komai daga cikin dukiyar marayun nan, tunda Allah ya bashi dukiyarsa an baya kiwata ta ta karu. Wa man kana faqiran, wanda ya kasance fakiri ne, bai da komi, to shi in an bashi ya kiwaci dukiyar maraya, fal ya'kul, shi an samu ya ci, bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsara. Samu masana kasuwanci, abin da ake samu sai a karkasa, shi ya samu, dukiya ta samu, ɗan uwa musulmi, haka ake yi. Fa idza dafa'tum, to kuma idan za ku ba su dukiyar nan ta ilaihim, zuwa gare su, lokaci yayi kun tsinkayi sun yi hankali, za ku ba su dukiyarsu, to Allah ce fa ashhidu alaihim, ku tara shaidu a kansu, ku tara mutanen unguwa, ku kira wa'annan yara masu dukiya, ku ce to yau dai Allah yayi, yau su wani marayu za a ba su dukiyansu. Mutane su shaida haka din, inji Allah subhanahu wata'ala, domin akwai in baka yi haka ku yi haka ba, akwai waɗanda suke neman shiga wuta da kuɗin su. Ba su shi bai sani ba, zai je ce ai ya cinye musu dukiya kakaf gaba ɗaya. Kaga wannan wuta yake so ya je ya nema. To a irin wannan, don kare wannan zargi, Allah ya ce fa ashhidu alaihim, in za ku ba su dukiyar nan, ku tara shaidu a kansu a shaida. Wa kafa billahi hasiba, ko kun tara shaidun, to Allah ya isa mai lissafi, ya san nawa aka baku, ya san wanda ya ci zali nawa ya kashe a dukiyar marayu, ya san wanda ya kiwata ta bai ci zali ba, Allah ya san komi, dan uwa musulmi.
Sai ya ce,
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Ya ce ba da.
مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To yanda ake yin ribon, Allah ce lirrijali nasibun, mazaje suna da yankin ribo wanda za a ba su a wajen gado, mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari. Idan yana da mazaje to suna da gado. Wal aqrabuna, da makusanta yayu ko kanne, su ma suna gado, za su iya gadan dan uwansu wa ko kani. Walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da uwarsu da ubansu suka bari, wal aqrabuna, ko kuma yayunsu ko kuma kanninsu. Waɗannan suna yin gado, ɗan uwa musulmi, mimma qalla minhu, abin da aka bar shi kaɗan ne dukiyar, au kasura, ko kuma mai yawa ce, duk yadda dai dukiyar take to sai an yi gado. Wannan mutane da Allah ya ambata nasiban kaso ne, rebo ne mafruda wanda aka farlanta shi daga Allah. Haka za a yi, ɗan uwa musulmi. Wato mazaje, ƴaƴa maza na mutum da ƴaƴa mata suna da gado, sannan kuma matansa na aure suna da gado, sannan yayu da ƙannenka suna da gado, amma su ba koyaushe suke samun gado ba, sai in babu reshen gado sannan suke samu su shiga. Down.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه.
Ya ce bana.
فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza habara alqismata ulul qurba, idan ma'abota kusacin mamacin nan, yayunsa ko kanne, sai suka halarci alqismata, masu raba dukiyar marayan nan, an zo ana rebo, sai yayunsa ko kannensa sai suka zo daga ɓangaren wannan dangi, alhali mai dukiyar nan da ya rasu yana da ƴaƴa maza da mata, to don haka wannan yayu ko kanne ba su da gado, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk da ba su da gado, gashi yanzu sun zo wajen rabon. Wal yatama, sai ga wasu marayun na wani gida daban, su kuma su ma sun zo sun samu masu rabo. Wal masakinu, sai ga miskine kuma masu neman a taimaka musu domin Allah, su ma sun zo wajen wannan rabon. Allah ya ce ya yadda ku masu rabo, farzuquhum minhu, ku tsakura musu daga wannan dukiya wato da kuke rabawa, a ba marayun nan sadaka, a ba miskinin nan sadaka, wa ƴan uwan sannan ƴan uwan mamaci a ɗiba a ba su. Allah ya yarda a ce Allah ya ce a muku ihsani tunda ba ku da gado. Wa qulu lahum, kuma ku gaya musu qaulan, zance ma'rufa mai kyawu. Idan yayun ne a ce to tunda yana da ƴaƴa maza da mata, to gashi ba ku da gado, amma Allah ya yarda a ba ku wani abu a cikin dukiyar nan. Haka marayu a ce gashi ku dan riƙe wannan dukiyar marayu ne, ku hakura da abun da aka samu. Haka nan za a faɗa wa miskine, wato a faɗa musu magana mai kyawu, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wayannan masu rabon kayan gado, Allah ya ce in wannan nau'i sun zo su ɗiba, Allah ya ce a ba su, wannan ya halatta. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Su ma masu rabon nan su ji tsoro da sun bar a bayansu zurriyatan, ƴaƴansu ƙanana, dhi'afan, masu rauni, khafu alaihim, da suke tsoron su tozarta a kansu. To don haka su ji tsoron wannan, yadda ba kwa so in kun mutu ‘ya'yanku su tozarta, to haka nan idan marayu da miskine sun zo muku kuna rabon gado, Allah ya yarda ɗiba a ba su, domin kuma naku in bayan baka nan ba za a bari su tozarta, za a musu haka in Allah ya yarda. Falyattaqullaha, su ji tsoron Allah masu wannan rabon gado ne, su yi yadda Allah ya faɗan nan. Wal yaqulu, su faɗa ma waɗannan da za su yi wa isani kaulan, zance sadida, zancen da ya dace, a musu magana mai kyawu, a ce dukiyar marayu ne. Sai ya ce,
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ya Ce, Allah ya ce, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman ta hanyar zalunci, innama ya'kuluna, kawai abin da suke ci, fi butunihim, a cikin cikunansu, naran, Allah ya ce wuta ce. Wato dukiyar marayu in ana cin ta tun daga nan duniya wuta ake ci. Wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu idan kiyama ta tsaya su masu cin dukiyar marayu da gangan za su shiga wutan sa'ira, ai wuta mai tsananin kuna, mai tsananin huruwa. Sai ya ce,
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Ya ce mana,
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Na.
وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Na.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. فإن كان له إخوة فلأمه السدس.
Haka yake.
من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Ya ce mana,
فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce, yusikumullahu, Allah yana muku wasiya, wato umarni wanda yake mai ƙarfi, fi auladikum, ai fi amri auladikum, a cikin al'amarin ƴaƴanku. Idan kun mutu kun bar ƴaƴan nan, Allah ya ce, lil zakari mithlu haddil unsayaini. Kun mutu kun bar maza da mata, to namiji ɗaya yana da kwatankwacin rabo mace guda biyu. Idan an ba namiji kaso biyu, to mace kaso ɗaya za a ba ta, ‘yan uwa musulmi, da haka za a raba gadon nan nasu. Fa in kunna nisa'an, idan kuma mutumin nan ya bar ƴaƴan nan sun kasance mata ne da fauqasnataini, daga biyu zuwa sama, wato sun wuce guda ɗaya, to faluhunna thulutha ma taraka. Za a kasa dukiyar mamacin nan kashi uku, sai a ba su kashi biyu, wato an bar kashi ɗaya a ƙasa. Wato ƴaƴan mutum in dai mata ne zalla, ko sun kai miliyon, ba za su cinye dukiyar babansu ba in dai su kaɗai ne. Amma in namiji ɗaya ya gitta, to magana ta ƙare, babu abin da za a rage kuma. A cikin matan nan da ya sa aka samu akwai ɗa namiji guda ɗaya, magana ta ƙare, dukiya ta ƙare, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa in kunna nisa'a, idan mata sun kasance mata ne mamacin nan ya bari, fauqasnatayn, daga biyu zuwa sama, komin yawan su, falahunna thulutha ma taraka, suna da kaso 2 bisa 3 na abin da ubansu ya mutu ya bari. Za a kasa dukiya kashi uku, a ba su kashi biyu, sai a bar kashi ɗaya. Wa in kanar wahidatan, idan kuma mace ɗaya ce, ta kasance mace ɗaya ce tal ƴarsa ya mutu ya barta, Allah ya ce falahan nisfu, to ita tana da rabi. Za a kasa dukiyan babanta kashi biyu daidai, a bata kaso ɗaya, ta bar kaso ɗaya a ƙasa. Malam kunji, mata ba sa cinye dukiyan babansu in dai namiji bai gitta musu ba, ɗan uwa musulmi. Don haka yanzu waɗancan daga biyu zuwa sama an kasa dukiya kashi uku, an ba su kashi biyu, an bar kaso ɗaya a nan. To daga nan ne za a je a nemi baban nan nasu kan yana da wane ko ƙari. To a nan ne al'aqrabuna nan za su shigo. Dan an ce lirrijali nasibu mimma tarakal walidani, sai aka ce wal aqrabuna. To a irin wannan hali ake nemo aqrabuna. Ga wani ya mutu ya bar ƴaƴa mata, ko ƴaƴa mata ba sa ƙare dukiyar babansu. To sai a nemo ɗan uwan ubawa ko ƙani ta wannan ɓangare, su ne aqrabuna, sai a ce ga dukiyar ɗan uwanku, wato ku zo ku gaje ta, sai ku zo ku ta asubanci a wajen na dangantaka na dangi, ɗan uwa musulmi. Haka nan idan ya ce guda ɗaya mamaci ya mutu ya bari, to akan kasa dukiyar babanta kashi biyu daidai, a ba ta rabi, sai a bar rabi a ƙasa. Rabin nan sai a je a nemo waɗannan nau'in dangi da aka faɗa yanzu a sama. Allah ya ce wali abawaihi, Uwarsa da ubansa, shi mamacin fa, likulli wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin su, as-sudusu, za a bashi 1 bisa 6. Ba wai za a kasa shida a ba su kaso ɗaya su raba ba, a likulli wahidin, uba zai ɗauki kashi 1 bisa 6, mahaifiyarsa za ta ɗauki kashi 1 bisa 6. ‘Yan uwa musulmi, kuma wannan ya danganta matan zalla ya bari ko maza da mata mamaci ya bari, ko mata zalla ne sun mai da dai uwa da uba kowannensu yana da kaso 1 bisa 6. Idan ma mata zalla ne sun mai da su haka, in ma maza da mata ne sun mai da su dai haka, in dai mamacin nan yana da kuma ƴar ko guda ɗaya ce tal ya mutu ya bari, to iyaye dai suna ɗaya, kowanne za a bashi kaso 1 bisa 6. Haka nan idan maza da mata, ala kulli halin ne, duk yanda aka yi, in dai mamacin nan yana da ƴa, yana da ƴaƴa da yawa, maza da mata, a ƴarsa ɗaya ce, uwa da uba dai za su tsaya akan kowannen su 1 bisa 6 mimma taraka, daga abun da ɗansu nan ya mutu ya bari, in kana lahu waladu, matuƙar dai ɗa ya kasance gare shi. Ɗan nan namiji ne, mace ce, guda ɗaya ne, guda ɗaya ce, suna da yawa ne, iyayen nan dai akan wannan gado za su tsaya. Fa in lam yakul lahu waladun, amma in ɗa bai kasance a gare shi ba, shi mamacin, wa warithahu abawahu, sai ya dace uwarsa da ubansa su kaɗai za su gaje shi, yanzu babu ƴaƴa. Dama idan mamaci bai da ƴaƴa, to ubansa in yana nan shine da gado, da uwa da uba. To a nan yaya wannan kaso za a yi? Allah ce fali ummihi thuluth, sai a kasa dukiya kashi uku, uwar a bata kaso ɗaya, kenan uba ya ɗauki kaso nawa? Shikenan Allah ya dawo da kayansa. Ɗan uwa musulmi, wato in dai su aka bari su za su gaji ɗa. Fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma babu uba, saboda shi uba in yana nan, wa ko ƙani ba zai gaji ɗan uwansa ba. Uban nan ya gitta tsakani, baka isa ka tsallake ka ce yayanka ya mutu ko ƙaninka ya mutu, gado cizon ku ba, za ka je kai gado, uban nan zai mai da kai, ya kange ka. Yana daga cikin hajabi kenan wanda suke kange ƙani kowa ya gaji ɗan uwansa. Don haka sai ya koma baya, uban ne zai gaji ɗan. ‘Yan uwa musulmi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in kana lahu ikhwatun, idan ɗan uwa ne tare da shi, shi mamaci bai da ƴaƴa, fali ummihi sudusu, ba ƴaƴa ba uba. To a nan ƴan uwa za su samu gado, sai a ba a kasa dukiya kashi shida dai, a ba uwan nan kashi ɗaya, ƴaƴantan nan su za su gaji ɗan uwansu, tunda uban mai kange su baya nan yanzu. ‘Yan uwa musulmi, to nan ma uwa a shi take tsayawa, kamar yadda mamaci ya mutu ya bar ƴaƴa, aka ba uwa kaso 1 bisa 6. Haka nan idan ya mutu ya barta da ƴan uwan shi, bai da ƴaƴa bai da uba, to haka nan dai tana nan a kaso 1 bisa 6 ita uwa, ba a ƙaurar da ita. Min ba'di wasiyatin, wannan rabon gado da za a yi, Allah ya ce sai bayan an cire wasiya, a duba wasiya mai mutuwan nan ya ce in ya mutu a dukiyarsa a ɗebi kaza a ba su wani sadaka, ko a ɗebi kaza a ba ‘yan uwansa ne, ko bai faɗa ba. Idan an tabbata akwai wasiya, to sai an cire wasiya nan tukunna, yusi biha, da shi mai dukiya ya wasiya da ita kafin ya mutu, au ne, ko kuma a duba bashin da ake bin sa. Abu biyun nan ba a rabon gado sai an fara yin sa tukunna. Sai a duba akwai wasiyar da yayi, to sai a cire ta. Sai a duba akwai bashi da ake binsa, sai a biya. Wato duk bashin da ake binsa wanda ya biyo akan doka, to shikenan sai a zo a biya, ƴan uwa musulmi. Yasa muka yi magana idan akwai bashi ko na sadaki ne kamar wanda ayoyi suka faɗa ɗazu, to sai an cire wa mai bashin nan na sadaki an bayar, sannan a zo a yi rabon gado, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum, wato ubanninku da kuma ƴaƴanku, haka dai za a yi rabon gado. Ma'ana wanda ya iyayen ne suka fara mutuwa ko kuma ƴaƴan ne suka fara mutuwa, duk wanda ya mutu dai Allah ya ce ga yadda za a bi a yi gado, in ji Allah. Dalili, la tadruna, ai ku ba ku da sani, ayyuhum, tsakanin iyaye da ƴaƴa, wane ne aqrabu lakum naf'a, waye mafi kusan amfani a gare ku? Tsakanin ƴaƴa da maza, ai ƴaƴa da iyaye, ku ba ku san wanda zai riƙa fara mutuwa ya bar dukiya a amfane ta ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka komai na biya, wani lokacin ƴaƴan su riga mutuwa, wani lokacin kuma wato wannan su riga mutuwa, iyaye su riga mutuwa. Ƴan uwa musulmi, sai ya ce Faridatan min Allah, wannan farilla ce, rebo ne, kaso ne daga Allah subhanahu wata'ala, wato da yayi umarni ayi, inji Allah subhanahu wata'ala. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance aliman, masani ne ga halayen da kuke ciki wajen rabon gado, wajen kiwon dukiyar marayu, hakima kuma goni ga tsara dokoki. Ku dubi yadda ya tsara nan, bayan ka mutu dukiya ba za ta salwanta ba, ɗan uwa musulmi, akwai masu ita. Sai ya ce,
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Na'am.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Na'am.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Na'am.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Na'am.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار.
Ya ce mana,
وصية من الله. والله عليم حليم.
To, ‘yan uwa musulmi, Allah ya ce walakum nisfu, kuna da rabi, a kasa dukiya kashi biyu a baku rabi, mimma taraka azwajukum, daga abunda wato matanku suka mutu suka bari. Kana aure da mata, idan ta mutu to shikenan za a kasa dukiyanta kashi biyu daidai a baka rabi, amma da sharaɗin illam yakul lahunna waladun, in ƴaƴa bai kasance ga waɗannan mata ba, baka haihu da su ba kuma ba su da ɗa a gidan wani mutum, wato su ba su da ƴaƴa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Fa in kana lahunna waladun, idan kuma ƴaƴa sun kasance gare su ko ɗa ya kasance gare su, to falakumur rubu'u, an fisgo ku daga rabi yanzu an dawo da ku rubu'i, a kasa dukiyan kashi huɗu a baka kashi ɗaya kai mijinta, don samun tana da ‘ya'ya, mimma tarakna, daga abin da matan suka mutu suka bari, min ba'di wasiyatin, bayan wasiya, yusina biha, da matan suka yi wasiya da shi, audainin, ko kuma bashi da ake bin su, a cire wasiya, a cire duk abin nan bashi, sannan sai a raba muku wannan kuɗi. Walahunna rubu'u, su kuma matan in ku kuka mutu, ku mazan, suna da rubu'i mimma taraktun, daga abun da kuka mutu kuka bari, amma da sharadi in lam yakul lakum waladun, da bai kasance gare ku ba da wannan matar ko kuma a duniya a wani ku ba ku da ƴaƴa, inji Allah subhanahu wataala. To dukiyanku sai a kasa kashi huɗu, matar aurenka sai a bata kashi ɗaya, in ma su biyu ne wato haka za a ba su kashi ɗaya, in ma su uku ne haka za a ba su kashi ɗaya, in ma su huɗu ne haka za a ba su kaso ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana lakum waladun, idan kuma kuna da ƴaƴa ko kuma ɗa ko da ɗaya ne, mace ce ko namiji, in dai ta gitta, falahunna thumunu, to an fisgo su daga rubi'i an dawo da su sumuni. Tumuni shine a kasa dukiya kashi takwas a bata kashi ɗaya, a ba su kashi ɗaya, ko da su huɗu ne, ɗan uwa musulmi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma taraktun, daga abun da ku maza kuka mutu kuka bari, min ba'di wasiyatin, bayan wasiya, tusuna biha, da kuka yi wasiya da ita, audainin, ko kuma bashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala haka ya tsara wannan gado, ɗan uwa musulmi. Yanzu ga ƴaƴa maza ne ko mata, ga kuma matan aure, dama gado ya cika. In aka samu uwa da uba, aka samu ƴaƴan mamaci, aka samu matan aure, to wannan su ne rukunin gado na farko waɗanda suka cancanci gado, wanda suke da haƙƙi na farilla, ɗan uwa musulmi, ba na asubanci ba, ba ko a wayannan su za a riba musu gadon su. Don haka akwai mai kaso takwas, akwai mai huɗu, akwai mai rabi, akwai gasu nan dai Allah ya tsara yadda za a yi, sai in an zo kasawa ne a kasa.
Amma duk lissafin yadda za a yi, Allah ya riga faɗa. Yanzu saura masu lissafi, masu yadda za su ware lissafin yadda za a yi, in akwai masu aulu a musu aulu, in babu aulu a raba kaso, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce, wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan kuma wani mutum ne ya kasance za a gaje shi kalalatan, shi yana kalala, hal ɗinsa matsayinsa kalala ne, wato ba shi da ɗa mai gado, ba shi da iyaye. Aw imra'atun, ko mace ce za a gaje ta a halin kalala, ba ta da ɗa, ba ta da iyaye. Amma shi kalalan nan walahu akhun, yana da ɗan uwa, au ukutun, ko kuma ƴar uwa. Falikulli wahidin minhuma, in ma namiji ne, in ma mace ce zai gaji wannan kalala, kowanne ne daga cikinsu aka samu as-sudusu, zai gaji wato sudusi a kasa dukiyar ɗan uwansa kalalan nan kashi guda shida a bashi kashi ɗaya. In mace ce ma ɗaya za a bata, in namiji ne ma ɗaya za a bashi. Wato nan kason mace da namiji ya zama daidai wa daida. Akun ne ko ukutun ne kalalan nan ya bari, kowa dai aka samu za a kasa dukiya kashi shida a bashi kaso ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kanu, idan ɗan uwan nan na kalala sun kasance akthara min zalika, sun fi ɗaya daga biyu zuwa sama, hum shuraka'u fi sulusi, za a tara su suna da tarayya a cikin sulusi. Idan sun daga biyu ne zuwa sama, to za a kasa dukiyar ɗan uwansu kalalan nan kashi uku, sai a ɗauki kashi ɗaya sai a ba su, to bar kaso biyu a ƙasa. Min ba'di wasiyatin, bayan wasiya yusa biha, da ake wasiya da ita, audaini ko kuma bashi, inji Allah. Haka za a raba ghaira mubarrin, ba tare da cutarwa ba, inji Allah. Wannan rabo wasiyatan, wasiya ce, umurni ne min Allah, daga Allah. Wallahu, Allah, alimun, masani ne ga halayenku, halimun kuma mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓi shi, ko zai tuba Allah ya gafarta masa. Wannan haka ake yi wa nan ne maluma suka ga waɗannan ƴan uwa kenan ba masu ƙarfi ba ne, ƴan uwa ne li'ummai. Wato akwai ƴan uwa li'ummai, akwai ƴan uwa shaƙiƙai, akwai ƴan uwa li'abbai. To waɗannan su ne maluma suka ce ai ƴan uwa ne li'abbai, li'ummai. Wato uwa ta haihu a wani gida, da auren ya mutu ta zo nan ma sai ta sake haihuwa, kaga ta haɗa wani irin ɗan uwantaka. Amma ɗan uwantaka idan an lura bai kai a ce uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko ya kai? Ko a lissafin ma ba zai kai ba, ɗan uwa musulmi. Sannan akwai li'abbai waɗanda ake kiransu uba ɗaya, wanda ake kiransu ɗan uba. Su ma idan kun bi a hankali za ku gane ba su kai martaban uwa ɗaya uba ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba? Ko a lissafin mu namu na nan na duniya. Wannan yanzu ƴan uwan nan da za su gaji kalala ɗan uwansu da ya rasu, sai aka mara su aka ce ai li'ummai ne, domin idan ƴan uwa shaƙiƙai ne ba sa rage komi a dukiyar ɗan uwansu. Ƴan uwa musulmi sun tare baffa, sun tare ƙanin mamaci da wansa duka, wato shaƙiƙai sun tare gaba ɗaya. Amma waɗannan tunda ba su ƙare dukiya ba, ga ragowan dukiya a ƙasa, to yanzu kaga za a je a nemi wanda za su gada a irin wannan hali, ɗan uwa musulmi. Wato waɗannan ake kiransa li'ummai ne. To za ka kaga ba za su tare baffa ko ƙani ba, ‘yan uwa musulmi, ba za su tare ɗan uwan uba ko wan uba ko ƙanin uba ba. To irin su ake nemowa kuma. Wato shi mamaci ya mutu bai da kowa sai waɗannan ‘yan uwa, waɗannan marasa ƙarfi wanda ba za su ƙare dukiyansa ba. To abin da suka ɗiba da farillan da Allah ya ba su, abin da suka bari nan, to sai a je a duba shin suna da wan, mamacin nan yana da wan uba ko ƙanin uba. Domin in akwai waɗannan ɗin ma sun gita, sai an sallame su da farillan da Allah ya ba su tukunna. Sannan in abin da suka bari a ƙasa shine ake nemo ɗan uwan uba ko wan uba ko ƙanin uba. Ɗan uwa musulmi, kun ji yadda aqrabuna suke dawowa suke zuwa su yi gado, ɗan uwa musulmi. To wannan haka Allah ya ce a riba shi, sai ya ce mana Na.
Ga mata mana. Cikin ayoyin nan guda uku.
Na. Na.
Allah ya gabatar da wasiya akan bashi.
Na'am. Haka yake.
Cikin aya guda uku.
Ai aya guda uku gaskiya ne.
Farillatan min Allah.
Fariyatan min Allah.
To na ga yanzu ba cika maganar wasiya da ba sai maganar ba.
A'a, ai doka ce ta Allah. Bayan ma ya kai faɗi wannan ayoyi a jere ya ce min ba'di wasiyati. Ma'ana min ba'di, wato min ba'di ikhrajil wasiyati wad-dayn. Sai bayan an cire wasiyar da mamacin nan yayi da kuma bashi. Duk wanda ya zo raba gado bai binciki wannan ba, to bai yi daidai ba, kuma ya saba wannan ayoyi.
Mai rabon gado duk inda aka kira shi idan ya zo a tara ƴan uwa, akwai wasiya daga mai mamaci? Eh, akwai. Mi ya ce? A faɗi wasiyar da yayi, in ya rasu kuɗinsa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Akwai bashi, sai a kawo, in akwai bashi suka wanda suke rubuce, domin shi yasa aka so a yi rubutu. Bayan mamaci takardu su ne za su yi aiki. Idan mamaci ya mutu da bashi, ko ana bisa ko yana bi, in ba a samu masu tsoron Allah ba, in babu takardu, ba su sukan nan duk sun mutu. Ɗan uwa musulmi, wani wanda bai jin tsoron Allah ba zai ba da bashin nan ba, amma in an samu takardu babu jayayya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, sai a je a nemo wanda ake bin bashi, in shi kuma ake bi a je a biya. To sai an cire wannan tukun. Sannan idan mutum yayi wasiya aka kizartar da wasiyarsa, Allah ya ce fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu, waɗanda suka canza nan suka ki, Allah sai ya kama su da laifi. Ɗan uwa musulmi, ashe wasiya ba kankanin abu ba ne. Abin da dai aka ba su, idan mai wasiyan nan mamaci yayi wasiyan nan, aka ga ya kasa dukiyan kashi uku, ya ba da kashi ɗaya a wasiya duka, saura kashi nawa? Saura kashi biyu, a iya zartar da ita. Amma in ya wuce, to ba a zartar da ita, sai a ɓata wannan wasiya, sai a gyara ta yadda kar a kwashe dukiyan a hana masu gado kuma, ƴan uwa musulmi. To shi yasa maluma suka ce mafi yawan wasiya dai kar ya wuce kashi 1 bisa 3. To kaga ai ko hakan yayi yawa ko a wajen mu? Eh, kware da gaske. Da haka dai sai a yadda za a gyara abin nan domin ƴaƴa su samu su rayu, ƴan uwa musulmi. Don haka duk malamin da aka kira ya raba gado, to sai ya tambayi akwai wasiya, akwai bashi. In babu, a ci gaba da rabo, in akwai sai an cire su. Sai ya ce,
تلك حدود الله.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ya ce mana,
وذلك الفوز العظيم.
Tilka, ai wancan duk abin da aka ambata tun daga farkon maganar marayun nan da rabon gadon nan, hududullahi, dokokin Allah ne, iyakokin Allah. Allah ce ga iyakokinsa, kada tsallaka su. Wa man yuti illaha, duk wanda ke bin Allah, ya bi umurnin nan na Allah, ya aiwatar da yanda Allah ya faɗan nan, wa rasulahu, ya bi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin duk aikin da alqur'ani babu inda zaka samu aya ɗari da annabi sallallahu alaihi wasallama, shine je kada wanda ya zo mana da shi. Allah ya ce to duk wanda ya bi yanda Allah ya faɗan nan, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, kuma an kaddara musu dawama a ciki har abada babu huta. Wa zalika, aiko kaga mutun ya bi duk abin da Allah ya faɗan nan, ya je a bashi aljanna mai wannan ni'ima kuma mai dawama a ciki, alfawzu shine rabo al'azim wanda yake mai girma, babu rabon da yake gabansa kuma. Sai ya ce,
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Na'am. Wa man ya'si Allah, duk wanda ke saba wa Allah, wa'annan dokoki ya taka su da gangan, ya harguda su, yayi bayan da Allah ya faɗan nan ba, inji Allah subhanahu wata'ala, wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa ya ta'adda hududahu, yayi ta kekketare dokokin da Allah ya ce tilka hududullahi nan, Allah ya ce shi kuma yudkhilhu, jawabun man din kenan ismu, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, yana madawwami a ciki, fiha, a cikin wannan wuta, walahu azabun, yana da azaba kuma muhinun, mai walakantawa in kiyama ta yi. Ashe Allah ya kawo mana waɗannan dokoki, an bambanta mu da dabbobi, an bambanta mu da waɗanda ba musulmi ba. Ga tsari mai kyawu, ƴan uwa musulmi, babu wanda zai cuci wannan, wannan in ka mutu bayan ka bai tozarta ba, haka za a yi ta tafiya. Sai ya ce,
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Ya ce,
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت، حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu kan wani hukunci wanda shine hukuncin zina. Yace wallati ya'tina alfahishata, matanku waɗanda suke zakke ma alfasha shine zina, min nisa'ikum, daga matanku. An kasa guda biyu, akwai matan da take zuwa wa mata ƴar uwarta, wanda Hausawa suke kiransa maɗigo, wannan yana ciki. Akwai kuma wato abin nan zina wanda za ta je wa namiji ko namiji ya je mata. Wato wannan shine Allah yake wannan babi yanzu, wallati matanku ya atina alfahishata suke zakke ma alfasha irin wannan, min nisa'ikum, daga matanku, idan kun kama su, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa musu shaidu guda huɗu daga cikin ku, inji Allah subhanahu wataala. Fa in shahidu, idan sun shaida an tabbatar wannan abu ya auku an kama su. Hausawa suna cewa turmi da taɓariya shine kamun zina. Idan ba haka ba, ko kaga mutum na zina sai ka zo ka faɗa a mutane, to za a kama ka a maka bulala 80, kuma gashi ka gani. Ɗan uwa musulmi, sharaɗin kamun zina ko sharaɗin shaidan zina sai mutane guda hudun nan sun shaida sun tabbatar, saboda abu ne mai zubar da mutuncin gida gaba ɗaya, abu ne mai watsa al'amari, abu ne mai zubar da mutuncin mutum. To don haka Allah ya ɗauka mata wannan mataki, sai waɗannan shaidu sun cika sannan a iya a zo a faɗa wa mutane a waje don a je a musu hukunci, in ji Allah. To ya ka shaida shaidu guda hudun nan, to fa amsikuhunna, sai ku kama waɗannan matan, fil buyuti, ku tsare su, a ɗaure su a cikin gidaje, domin mata irin waɗannan annoba ne a cikin mata. Matan da sana'anta madigo ne za ta hallakar da mata kafin a daɗe. Za ka ku cafko ta ku kama ta a je a tsare ta. Wannan kamar an cire datti a cikin wato abin da ba a so datti ya taɓa, kamar an cire annoba a cikin waɗanda ba a son cuta ta kama su. Ɗan uwa musulmi, to Allah ce a kama su a tsare su wato a cikin gidaddaji hatta tawaffahunna al-mautu, suna nan a tsare a riman ake kiransa ko in an kai a ce a kai shi riman. Riman ɗin nan yana da lokaci, suna nan a tsare hatta ya tawaffahunna al-mautu, har mutuwa ta zo ta ɗauke su su mutu in masu gajeren kwana ne, au ko in masu tsawon kwana ne ba su mutu ba, a dai tsare su har yaji alallahu lahunna sabila, har Allah ya kawo musu hanyar da za a hukunta su a hudda su. Wannan shine kamun farko kenan. Je ka gaban.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما.
Na. Yace mana
إن الله كان توابا رحيما.
Allah ya ce wallazani, an gama na mata, wallazani yanzu sai waɗannan kuma mutum biyu, mutum biyun nan an kawo su wato tasniya kamar maza ne zalla. Amma idan mutum biyu suka haɗu da mace da namiji za a iya kiran su wallazani, mutum biyu, ƴan uwa musulmi. To a nan akwai masu wato liwa'i, namiji ya je ya yi liwa'i da namiji ɗan uwansa, irin sana'an mutanen Annabi Lutu wanda Allah ya tsine musu akan wannan aiki, wato wannan mummunan aiki shi ma alfasha ne. Ya ati yani ha, mutum biyun nan da suke zakke ma irin wannan alfasha, minkun, daga cikin ku, fa'azuhu ma, ku kama su a azabtar da su. Wannan ana gani bayan wato Allah ya kawo waccan aya da Allah ya ce hatta ya tawaffahunnal mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila, suna nan a tsare har mutuwa ta same su ko kuwa Allah ya kawo musu hanyar fita. To bayan wannan ce Allah ya kawo azzaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jaldati, wato mazinaciya ta mace da mazinaci namiji idan an kama su shaidu sun tabbata, kowannensu a masa bulala 100, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To idan an yi bulala 100 nan, to hanya ta samu yanzu, hukuncin ya zo, sai a ciro su a zo a hukunta su da wannan hukuncin, sai a sallame su. Amma duk da haka maluma ma suna gani ko da an musu bulala 100 nan, to a musu ɗauri na shekara 1, wato na koya hankali, kuma a fidda su daga cikin jinsin mutane, domin irin wannan mutanen annoba ne. Don haka wasu maluma suka ce to ya dace, kar ka tambaye ni aya a nan, bayan an musu bulalan ma ya dace a ɗaure su shekara 1, an fidda su daga cikin mutane, Balle su yaɗa wannan annoba. Balle in mace mai maɗigo ne sai ta kama mata tana koya musu maɗigo. Haka nan in namiji ne ya koya wa mutane luwaɗi, to sai a cire su a mutane na shekara guda bayan an musu wannan hukunci, wato su gyara halayensu, ba sa ganin kowa, kowa baya ganin su. Haka maluma suka faɗa. Amma dai Allah ya ce in an musu bulala to shikenan an yi wa hukuncin da Allah ya ce ai in ji Allah subhanahu wataala. To don haka idan aka kama su yanzu fa azuhu ma su azabtar da su. Azabtar da su ɗin nan a musu bulala 100 in ji Allah subhanahu wataala. Fa in taba, idan suka tuba, wa aslaha, suka gyara aikin su, to ku kuma da kuke tare da su fa a'ridu anhuma, ku kauda kai gare su. Ko maganan kai ko ba a so ka tayar, domin kai ne zaka kwana ciki kuma kai kuma yanzu kai ne kuma kai baka yi zinan ba, baka yi luwaɗin ba, baka yi maɗigon ba, yanzu kuma ka ɗaura damo haka kawai zaka tafi wuta kai kuma. Kaga malam abin da Allah ya ce. Don haka Allah ya mana gata ce fa aslihu bainahu fa aridu anhuma, ku kauda kai gare su. Yanzu in kun dawo kuna magana to ku yanzu ku za a aje a waje. Ɗan uwa musulmi za ku canje su. Kaga asara ta samu mutum. Don haka sai Allah ya ce to tunda sun tuba sun gyara halayensu to magana ta kare. Maganan ma ka ce a ka san shi kuwa ba ta taso maka ba. Ɗan uwa musulmi kar ka je ka shiga wuta kana zaman lafiya. Sai ya ce inna Allah lalle Allah kana ya kasance tawwaba, shine mai yawan karɓan tuba, ya karɓi tuban su in sun zama haka. Rahiman Allah shine mai tausayi mai jin kai, Allah ya gafarta musu ya yafe musu. To ai kai ma ya kamata ka gafarta musu ka yafe musu. Sai ya ce
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
na ya ce mana Allah ya ce fa in taba wa aslaha, to ya ce to innamat tawbatu, kawai abin da ake kiran tuba, yanda ake yi a tuba a wajen Allah, lillazina tuban ta tabbata ne ga waɗanda ya amaluna su'a suke aikata miyagun ayyuka bi jahalatin, da hanyar jahilci, ba su san hukuncin abun ba, ko maluma sun zuga su duk abin da kaje kai in kaje kiyama za a karɓe ka. Kawai ya hau wannan abu, kaga wanda akan jahilci, shi maluma sun gaya masa duk abin da ya shuka in ya je kurin za a cece shi, wato ya ci banza kenan. Kaga wannan ma ana kiransa jahilci ne ɗan uwa musulmi. Ya kamata a nemi littafin nan a gane menene yake faɗa, menene Allah yake umurta mu don mu san dokokin Allah mu subhanahu wata'ala. To ya tabbata lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, wato ko ya ba da su a suke aikata miyagun ayyuka bi jahalatin, da rashin sani a cikin jahilci, thumma yatubuna, sannan suka tashi suna ta tuba min qaribin ay qabla al-mauti, suka tuba a nan kusa tun ba su mutu ba suka tuba ɗan uwa musulmi. Fa ulaika irin waɗancan masu tuba Allah da kansa ya ce yatubullahu alaihim, Allah yana karɓan tuban su. Wa kana Allah, Allah ya kasance alima, masani ne da halayenku, hakiman kuma goni ga tsara dokoki, ga dokoki na ɗaya bayan ɗaya. Sai ya ce
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
na'am na'am Allah ya ce walaysat tawbatu, kun ji dai wanda ake karɓan tuban su. Allah ya ce walaysat tawbatu, babu tuba sam sam, ba a karɓan tuba sam sam lillazina ga waɗanda ya amaluna sayyi'ati suke aikata miyagun ayyuka ba su tuba ba hatta idza habara ahaduhumul maut, sai da mutuwa ta halarci ɗayan su ya tabbata zai mutu ba zai tashi ba. Qala sai ya ce inni tubtul ana, a yanzu kan na tuba. Allah ya ce baka fi tubansa ba. Walal ladina yamutu, to walle balle waɗanda suke mutuwa wa hum kuffarun, suna kafirai kan su ba a ma maganar su. Ashe wannan masu sallar ne da suka ki tuba, su Allah yake yi da su, inji Allah, ba su tuba ba, an ce ba kyau ba kyau sun ki bari har sai da suka tabbatar za su mutu. Mutumin nan kala ya ce inni tubtul ana, a yanzu kan na tuba. Allah ya ce bai karɓa ba.
Wato wannan shi ake kiransa tuban Fir'auna da Allah ya kama shi a ruwa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adrakahu al-gharq ko qala, sai ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila ko wa ana minal muslimin. Sai da ya gama kalmar shahadarsa, Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. A yanzu ne zaka tuba? Allah ce bai karɓa ba. To irin wannan tuban Fir'auna Allah baya karɓan sa. Ana tuba da lafiya, ana tuba tun ba a mutu ba kuma da lafiyar mutum. Haka ake son mutum ya tuba, ɗan uwa musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walallazina, balle waɗanda ya mutuna suke mutuwa wa hum kuffarun, suna kafirai, ulaika, irin waɗancan da suka ki tuba da gangan har sai da mutuwa ta zo musu, da su da kafiran nan, Allah ce a atadana lahum, Allah ce mun tattala musu azaban, azaba alima, mai tsananin gaske da tsananin gaske. Allah Ubangiji ya gafarta mana. In kuwa abin da muka karanta da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro na gida da na waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da wayannan ayoyi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya jikunan mu, ka ba mu zaman lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ƙasar mu ta Najeriya ka zaunar da ita lafiya, ƴan uwa musulmi. Wannan fitintinu Allah Ubangiji ka ɗauke mana su, Allah ka kawo mana aminci. Wannan rashin walwala da rashin ciniki da matsatsi da ake ciki, Allah ka ɗauke, ka kawo mana walwala da wadata. Haka na makotan mu irin su Nijar da sauran ƙasashe, Allah Ubangiji su ba ka zaunar da su lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.